بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Asabar, 2 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 25 ga watan April, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin filiya da tafsir na Maulana Musa da Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin izu na biyu a cikin firiya da tafsir. Za mu tashi shafi na 25, 125. Muna cikin suratul Ma'ida, aya ta 26. Malam Muhammadu Mukhtar zai ja mana baki, Shehu mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزمن. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تعس على القوم الفاسقين. A jiya mun ji yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka yi da shi da nuqaba usit, wato zababbun mutane guda 12 daga cikin ƙabilun Yahudawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zaɓe su domin su je su binciko masa hali da yanayi irin na Jababirawa, domin Allah tabaraka ta'ala ya umarce shi da ya je ya yaƙe su. Abin da ya fito bakin su suka ce, ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce fa zab anta wa rabbuka faqatila. A ya Musa, mun je wannan gari da ka aike mu. Dama kamar yadda muka faɗi, wato da ya tashi tura su, ya tura dama Yahuda suna da ƙabilu dangi-dangi 12 ne. To sai aka zaɓo a kowace ƙabila aka ba da mutum ɗaya wakili, suka zama su 12, ana kiransu zaɓaɓɓun wakilan ƙabilun Yahudawa 12. Annabi Musa alaihi salam ya tura su ya ce su je su leƙo masa hali da yanayi da kuma tanadi irin na Amalikawa Jababirawa. To a cikin waɗanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tura akwai Yusha ɗan Nun, akwai a Akwai sirkinsa ko kuma ɗan ƙanwarsa, shi ma ana kiransa Kalibu, Kalibu ɗan Yukina. To da suka je suka ga halin da ake ciki, sauran mutum 10 da suka dawo sai suka yada magana, suka gaya wa sojoji da sauran wato jaruman da za a je yaƙin da su, cewa waɗannan mutane fa sun fi ƙarfinmu, suna da girma, suna da tsawo, suna da ƙarfi. To su kuma Yushau da Kalibu sai suka ce bai dace ku yi haka ba, ya kamata mu gaya wa Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam da shi da Annabi Harun alaihi salatu wassalam, su ne za su san mafita, su ne za su san menene abin yi. To ana dawowa sai suka ce ya Musa, ka sani mun je ardul muqaddasa, mun je mun leƙa ta, wato Ariha, amma mun tadda waɗansu mutane jababirawa, ga tsawo, ga kauri, ga ƙiba, ga ƙarfi. Wa inna ka gan mu ɗin nan lannar kulawa abadan, wato har abada ba za mu shiga wannan gari ba ma damu biya, matuƙar waɗannan jababira suna cikinta. Fa zahabanta wa rabbuka faqatila, amma idan ka matsa ka damu akan cewa sai mun je mun yaƙe su, tunda Allah ne ya maka izini, to mu ba inda za mu, ka je da kai da ubangijin ku biyu ku je ku yaƙe su. Mu ka gan mu nan inna hauna qa'iduna, daga nan inda muke nan ba za mu matsa ko ina ba. To wannan magana ta rashin kunya da su al'adab, sai Allah tabaraka ta'ala ya yi fushi, sai ya ce to shikenan. Daga sanda suka yi wannan magana cewa inna hauna qa'iduna, sai da suka shekara 40 ba su matsa ko ina ba. Idan suka tashi daga inda suke suka yi tafiyan wato kwana da yini, in sun gaji sun kwanta sun yi bacci, da sun farka sai su ga suna inda suka taso jiya. Haka aka dinga yi tsawon kwana 40 ba su je ko ina ba. To shikenan sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ji wannan mummunan magana sai ya ce ya rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Ya Ubangiji, kafi ni sani, ban mallaki komai ba sai kaina, sai kuma dan uwan nan na Annabi Harun. Amma da ina da iko da sauran sojoji, wallahi da na tilasta su ya Ubangiji, mun je mun shiga ardul muqaddasa kamar yadda kai mana izini, mun je mun yaƙe su. Tsawon su da girman su da kiban su da ƙarfin su ba zai razana mu ba, domin wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To amma ba yadda zan yi, kaina kawai na mallaka sai kuma dan uwana. To saboda haka Allah, na baka raina, na baka zuciyata, na baka jikina, kamar yadda dan uwana Harun shi ma na baka shi. Amma sauran jama'a ba yadda zan yi da su. Saboda haka ya Ubangiji, ina roƙonka ka raba mu tsakaninmu, ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai, ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a bi an yufarriqa Allahu bainahu wa bainal ladzina imtana'u an imtisali amrillah. Wato yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya rabe tsakaninsa da tsakanin fasikan Yahudawa waɗanda suka ƙi su bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shikenan, qala Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce lahu ga Annabi Musa, fa innaha muharramatun alaihim, fa innaha muharramatun alaihim. Ya kai Musa, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, duk da dai kai ne kai addu'a. Domin bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gama addu'a, sai aka ga wata inuwa mai duhu baka ta zo ta lulluɓe adadin su Yahuda su 600,000 ne. Sai wannan inuwa, wannan hadari ya zo lulluɓe su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da Annabi Musa, ya Musa, mata ya asi haza sha'ab, ya kai Musa, wai har sai yaushe ne jama'ar garin nan naka, mabiyan nan naka, Yahudawan nan, yaushe za su daina saba mu? Saban su ya yawa, gashi rashin kunya su ta kai yanzu na gaya maka wai ka zo da ni da kai mu je mu yaƙin da nace su je su yi. Saboda haka ka sani Musa, la uhlikannahum jami'an, sai na halakar da su baki ɗayan su. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce ya Ubangiji, ina nema musu gafara, ina kamun kafa da annabin rahama Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kar gafartu lahum bi shafa'atika ya Musa bi Muhammad. Ya kai Musa, ka sani na karɓi tubanka, na karɓi cetonka da ka nema akan waɗannan mutane da kamun kafa da kai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma Musa, ba zan hana azabtar da su ta hanyar hana su komawa garinsu ba, tun da ba su shiga garin da nace su je ba. Garin ma da za su canza ra'ayi yanzu, ban yadda su shiga ba.
Fa innaha muharramatun alaihim, na haramta musu shiga cikin garin. Amma ka sani Musa, kai addu'a cewa fafaruk bainana wa bainal qawmil fasiqina, ya Allah ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai. To Musa, kai ka fara kiransu cewa fasikai ne, ni kuma na yi rantsuwa da zati na, la uhrimanna alaihim dukhul al ard al muqaddasa, na yi rantsuwa zan haramta musu shiga ƙasa mai tsarki. Shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi fa innaha muharramatun alaihim, cewa wato Ariha, Sham, ardul muqaddasa a bar haramtawa ce ga Yahudawa an yadkhuluha, su shige ta, 40 sanatan nisbat bi muharramatin, wato an danganta cewa za a haramta musu su shiga wannan gari, aw yatihuna, ko kuma za su riƙa yin dimuwa, 40 sanatan, kwa shekaru 40, fil ardi, suna yawo a cikin ƙasar Allah. Wahiya tis'atu farasikh, amma tafiyar gaba ɗaya ta farsaki 9 ne, wato mil 27, kamar daga nan zuwa Maraban Jos. Amma sai da suka shekara 40 suna kai kawo tsakanin daga cikin garin Kaduna zuwa Maraban Jos, tafiyar kilomita 27, sai da aka shekara 40, sai da suka mutu ma baki ɗayansu. Fala ta asa, ya kai Musa, kada ranka ya ɓaci, la ta hazan, kada kai bakin ciki, alal qaumil fasiqina, a bisa jama'ar da suke dama fasikai ne. Da a alaihim Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi addu'a ga Yahudawa, fa da khalu tihi, sai suka shiga cikin dimuwa, fatahayyaru, suka fita hayyaci, suka rasa hankula, muddata 40 sanatan, tsawon shekaru 40, fi tis'ata farasikh, a cikin tafiyar da bata wuce ta farsaki 9 ba, wato a mil 27. Kanu yasiruna laila, wato su Yahudawa sun kasance suna ta tafiya cikin dare tsakanin Falasɗin da wani gari da ake kira Aila, jadi da suna ta ƙoƙari. Fa za asbahu, amma idan suka gama tafiyarsu, suka kwana, suka wuni, suka wayi gari, izahum fil mawdi'il ladzi ibtada'u minhu, sai su gansu wato har yanzu dai suna nan a wancan wurin da suka fara tasowa jiya, ba su je ko ina ba. Wa yasiruna nahara, sannan suna tafiya tsawon rana, kazalika haka za su wuni suna tafiya, da sun gaji sun kwanta, sai su farka, sai su gansu a inda suka taso, hattan qaradu kulluhum, har sai da suka mutu baki ɗayansu, illa man lam yablugul 20, sai dai ɗan da bai kai shekara 20 ba. Duk wanda bai kai shekara 20 ba a cikin wannan tafiya, to shine ya rage, saboda ɗan shekara 20 ba a fito daga tihu ba, wannan ɗimuwa, sai face yana da shekara 60. Ɗan shekara 60 kuwa rikin, saboda haka sai mutuwa. Shi yasa a yara ƙanana waɗanda ba su kai shekara 20 ba, su kaɗai ne suka fito daga wannan wato ɗimuwa, wannan ɗimuwa da aka yi. Ƙila waɗansu malamai suka ce wa kanu sittu mi'ati alfin wa mata Haruna wa Musa fitte, wato sun kasance adadin ƙabilun, wato adadin Yahudawa a wannan tafiya su 600,000 ne. A wannan tafiya Annabi Harun alaihi salatu wassalam ya wafati, wa Musa, shi ma Annabi Musa a wannan wato tafiya ya wafati. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya masa wahayi, ya ce masa, ya kai Musa, a wafatin dan uwanka Annabi Haruna yayi, ina so in karɓi ransa, saboda haka ina so ka janyo min shi zuwa bakin dutse kaza. Shikenan Annabi Musa ya ja dan uwansa, suna tafiya, suka je suka shiga cikin kogon dutse. Da suka shiga sai suka ga wani ɗaki mai kyau. Suna shiga sai suka ga wani gado mai kyau, ga sanyi, ga ƙamshi, ga ni'ima, ga daɗi da farin ciki. Sai Annabi Harun sai ce, kai, amma dai gadon nan ya burge ni fa, ina sha'awan in kwanta. Musa sai ce, ah, kwanta mana. Yana kwanciya, shikenan sai aka dan sa masa wani bacci haka, sai Allah tabaraka ta'ala ya turo mala'ikan mutuwa, sai ya karɓi ran Annabi Harun alayhi salatu wassalam. Da ya karɓe shi, sai Annabi Harun, sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya tona rami a cikin wannan kogo ko kuma a saman wannan dutse, sai ya binne dan uwansa Annabi Harun, sai ya dawo. To yana dawowa sai Yahuda suka gan shi, suka ce, ina ka bar Harun? Sai ya ce, ai yayi wafati, Allah ya karɓi ransa. Suka ce, sam ba mu yadda ba, saboda kaga mun fi son shi akan ka, ko saboda kaga in yana wa'azi muna saurara muna jin daɗi, kai kuwa ba ma gane maganganunka, shi yasa ka je ka keɓe shi ka kashe shi, ba mu yadda ba, kai ma kashe ka zaɓi. Yahudawa shaidanu ne, Yahudawa ba su da kyau.
Yahuda in ka san su ka kauce ka ba su wuri kurum, amma lamarin su yanzu kaga ga bala'in da suka shiga, ana cikin ɗimuwa, gashi kuma babban annabin Allah ulul azmi Musa kalimullahi ya yi magana za su kareta shi, har sun taru za su kashe shi. Annabi Musa ce na ce muku ba ni na kashe shi ba, ya zan kashe dan uwana? Suka ce kai ka kashe shi, in ba ka ba ina yake? Saboda kaga mun fi san shi fiye da kai, kaga mun fi fahimtar maganar shi, saboda maganar Annabi Musa ba a fahimta. Shi annabi Harun yana da hikima wurin magana, yana da sauƙi wurin mu'amala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da zafi, yana da tsanani. Sannan maganarsa tun lokacin da ya ɗauki garwashin wuta a gidan Fir'auna ya saka a harshensa, sai ya zama maganarsa akwai gura-gura. Ga ƙarfin ilimin annabta, ga ƙarfin ilimin wahayi, ga kuma magana da yake da Allah, amma ba kowa ba ne zai iya fahimtarsa. Su baya suka ce abin da ya sa Allah ya wato ya sa wa harshensa wannan saboda asirin da ke tsakaninsa da Allah, kada ya zo garin firar da jama'a har wani abu na asiri ya fita. Shi yasa maganarsa ba fahimtar ta ake ba, balle ya faɗi wani asiri na Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa ya ce wa ki Harunu wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. To su Yahuda suna son annabi Harun saboda sanyin shi da saukin halinsa da kuma ya iya wa'azi, yana da sauƙi. To shi ne suka ce fa Annabi Musa ne kashe shi. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sallah raka'a biyu, ya ce ya Ubangiji, ka ji abin da jama'a ta suke faɗi, wai sun ce ni na kashe annabi Harun. Sai ce ka ja su ku je inda kai masa kabari, ka kira sunansa, ni zan tashe shi ya ba su amsa. To haka aka yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce in ba ku yadda ba ku zo mu je kabarinsa. A wata riwaya kuma aka ce Allah ya ɗauki annabi Harun. To da suka matsa Annabi Musa ya yi addu'a, sai Allah ya sa wannan gadon da annabi Harun ya kwanta a kai, sai Allah ya sa gadon ya sauko, sai ya zo bai sauka ƙasa ba, yana tsakanin sama da ƙasa. Annabi Harun yana kwance. Suka tambaye shi, sai ya ce ba Musa ba ne ya kashe ni, Ubangiji tabaraka ta'ala shine ya karɓi raina, saboda haka babu haƙƙin Musa a ciki. Ina faɗa sai gadon ya sake tashi sama. A wata riwaya kuma Annabi Musa ya je da su bakin kabarin, ya kira sunan annabi Harun, kabari ya tsage, annabi Harun ya tashi ya karkaɓe ƙasar da ke jikinsa, ya ce dan uwana Musa, menene ke faruwa? Ya ce Yahuda ne suka karyata cewa wai ba mutuwa kai ba, ni ne na kashe ka. Annabi Harun alaihi salatu wassalam ya murmushi ya ce amma lamarin Yahudawa yana da ban mamaki, yanzu bala'in da suke ciki bai ishe su ba, sai sun ƙara takalo ka wani bala'in ya sake sakuwa. Ƙarya suke, ba kai ka kashe ni ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya karɓi raina. To haka aka yi. Annabi Harun alaihi salatu wassalam a taƙaice dai da Annabi Musa. Shi Annabi Musa da ya zo rasuwa sai ya roki Allah, ya ce ya Ubangiji, annabi Harun ya rasu a gabana, ni ne masa kabari, amma ni ba mutum iri na yanzu a ban ƙasa. Saboda haka Allah ina roƙonka idan zan rasu ina so ƙasar nan da ka ce mu je, ni dama na riga na gaya maka la amliku illa nafsi wa aki, ni na sallama maka, na zuciyata ta riga ta tafi ardul muqaddasa tuntuni. Ina roƙo idan na rasu ko kuma idan zan rasu ka janyo ƙasar Ariha, ka janyo ƙasar Sham, ka janyo Baitul Maqdis kusa kusa, sai ka ɗauki gawata ka jefa kamar yadda za a jefa dutse, sai ka yi min kabari abin ne a wurin, ba sai kowa ya san kabari na ba ya Allah. To shikenan haka aka yi. Annabi Musa da ya zo rasuwa sai Allah ya janyo ƙasar kusa kusa, sai ya saka Annabi Musa a ciki, sai ya rasu a cikinta. To haka aka yi. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana cewa ba a san kabarin Annabi Musa ba alaihi salatu wasalam, ya ce da ina wurin kuma da kuna tare da ni, ko kuma su Yahudawan da suka rikice da za su tambaye ni, za su in ce musu ga kabarin Musa nan kusa da tarin tudun rairayin nan ja, ga kabarin sa nan gashi nan yana sallah a cikin kabarin alaihi salatu wassalam. To haka aka yi. Annabi Musa da annabi Harun alaihi salatu wassalam dukkansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransu ne a cikin wannan ɗimuwa. Wa kana rahmatan lahuma wa azaban li ulaika. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ɗimuwa da aka yi ta shekaru 40 su zama rahama ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da annabi Harun alaihi salatu wassalam, amma ta zama azaba ga waɗannan jama'a na Yahudawa. Wasu ala Musa rabbahu, daga nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki ubangijinsa inda mautihi, yayin rasuwarsa, an yudniyahu min al-ardil muqaddasati ramyatan bi hajar. Yace ina roƙo Allah ka kusanta rasuwata kusa da ƙasar nan mai tsarki kamar wato jifa da dutse. Fa adnahu, sai Allah ya kusanta shi kama fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To bayan rasuwan Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai Allah ya tada Yusha'u, wani bi a Yusha Ba'dal arba'ina, bayan an shekaru 40 ana cikin ɗimuwa, kowa ya mutu, Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya rasu, sai ya zama sai matasa waɗanda ba su je ba da kuma yara ƙanana. Sai Allah ya aiko Annabi Yushau. Dama Annabi Yushau yaron Annabi Musa ne, almajirinsa ne, hadiminsa ne. Shine wanda Annabi Musa yake faɗa lokacin da za su tafi wato wurin waliyin nan Khidru domin neman ilimi wanda yake rabbani. Sai ya ce: wasu ƙala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya hukuba. To wannan fatahu ɗin nan shine wato Yusha'u. To sai Allah ta'ala bayan rasuwan Annabi Musa sai ya aiko Annabi Yusha'u, shi ma ya zama annabi. A wa umira bi qitalil jabbarina, aka yi masa umarni da ya je ya yaƙi waɗannan jababirawa. Fasara biman baqiya ma'ahu wa qatalahum wa kana yawmul juma'a. Sai ya tafi da waɗanda suka rage tare da shi ba su mutu ba, ya je ya yaƙi jababirawa. Yaƙin ya kasance an fara shi ne ranar Juma'a. Ana cikin yaƙi sai yamma ta yi, rana za ta faɗi, kuma ba a so yaƙin ya kai ranar Asabar. Sai Annabi Yusha'u sai ya addu'a, ya ce: ya ke rana, ki sani kina cikin bin umarnin Ubangijinki ne, ni ma wannan yaƙi da nake yi ina cikin bin umarnin Ubangiji na ne, saboda haka ki tsaya, kar ki je ko ina, ki jira ni in gama yaƙi na. Sai Allah tabaraka ta'ala ce da rana: ki tsaya, kar ki je ko ina, sai annabi na ya gama yaƙin da na umurce shi. Wa qafat lahu shamsu sa'atan, sai rana ta tsaya awa guda, ta ƙara awa guda akan lokacin da ya kamata ta faɗi, hatta faraga min qitalihim, har ya ƙare yaƙar jababirawa. Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna shamsa lam tuhbasu ala basharin illa liyusha layali sara ila Baitul Maqdis. Ku sani cewa rana ba a taɓa tsaye da ita ba, ko a riƙe ta ko a rufe ta ga wani mahaluki guda ɗaya a cikin bayan Allah, a cikin al'umma, a cikin halitta, sai ga Yusha'u ɗan Nun a dararen da ita fi wato zuwa Baitul Maqdisi domin ya yaƙi jababirawa. Sai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi ya ce: ai ya Rasulullah, ai kai ma ai an dawo maka da rana. Wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha wa iz kazzabu qad anzala al-haqqu muhkama. An dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma rana, ba Annabi Yusha'u kawai aka dawo masa da rana ba. Hazihi qissatu Musa, wannan ita ce kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ma aljababirati, tare da jababirawa, ma bani Isra'ila, wato tare da bani Isra'ila. Imtana'u min amrillahi tabaraka wa ta'ala, sun ki, Yahuda sun ƙi su bi umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. Fada a Musa alaihim, sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya musu addu'a bi qaulihi, da faɗin sa: fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, ina roƙonka ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai. Fastajaba Allahu du'aahu, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya amshi addu'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an akhbarahu, ya bashi labari, annahum, cewa su waɗannan Yahudawa marasa kunya, yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗimuwa a cikin ƙasa, ba za su koma gida ba, ba za su shiga garin da na ce su shiga ba, 40 sanatan, sai sun shekara 40 a haka. Fahazina Musa alaihi salatu wassalam. Da jin wannan sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya bakin ciki, ransa ya ɓaci, ya shiga cikin damuwa. Kaga a nan ne zaka ƙara gane bambancin tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa ya ce fa farq bainana wa bainal qawmil fasiqin, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa: Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ya ce masa: fala ta'asa alal qaumil fasiqina, fala ta'asa ya Musa, kada kai bakin ciki a alal qawmil fasiqina, bisa waɗannan jama'a ta fasikai, la tahzan alaihim, kada ranka ya ɓaci a kansu, inna ma yastahiquna ma waqa fihim min al musibati. Musa, kada ka ɗauka wai saboda addu'ar ka ce wannan abin da ya same su ya same su, dama can sun cancanci wannan masifa ta same su. Tahu, Yahuda sun shiga ɗimuwa muddata 40 sanatan, tsawon shekaru 40, fi tis'ati farasik, a cikin abin da bai wuce farsaki 9 ba, wato mil 20, tafiyar mil 27. Bi qudratin Allah tabaraka ta'ala, da kudura ta Allah tabaraka ta'ala. Law tafakkaru, da a ce Yahuda za su yi tunani a wannan lokaci, fi shamsi, su yi tunani a cikin yanayin tafiyar rana, aw fin nujumi, ko kuma tafiyar taurari, aw nazaru ila bari, ko kuma su duba, wato su duba zuwa gabar tekun da suke tafiya a gefensa, lawajadu dariqan yatakhallasuna min hadhihi albuqa, Da sun samu hanya wadda za su samu kuɓuta daga wannan wuri, sai Allah ya toshe basirarsu. Walakin Allah Tabaraka wa ta'ala a ajazahum, sai ya gajiyar da su. Fa baqaw fi tilkal mudda fi masafati tis'ata farasikh wa qila sittatu farasikh. Sai Allah ya toshe basirarsu, ba su kalli rana ba, ba su kalli taurari ba, ba su kalli teku ba, balle su gane yaya yanayin yake, balle su gane hanyar da ya kamata su bi, balle su fita daga cikin wannan ɗimuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gajiyar da su, suka wanzu, suka yi saura a cikin wannan shekaru masu tsawo a cikin abin da bai wuce tafiyar farsaki 9 ba, wato mil 27 ko kuma farsaki 6, wanda yake shine mil 18 ba. 40 sanatan, suka shekaru 40 a cikin tafiyar mil 18, azaban lahum, domin Allah ya azabtar da su, li'annahum, domin cewa su khalafu amrallahi tabaraka wa ta'ala, sun saba wa umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa amma Musa, amma kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Harun, da annabi Harun alaihi salatu wassalam, faqad baqiya ma'ahum, hakika sun wanzu, sun saura tare da waɗannan jama'a ta Yahudawa masu saban Allah, fitihi, a cikin wannan daji na ɗimuwa. Wa huma, alhali Musa da Haruna alaihi salatu wassalam, ma khalafa amrullahi tabaraka wa ta'ala, ba su saba umarnin Allah mai girma da ɗaukaka ba. Fa kaifa yakuna fil azabi wa huma bari'ani? Watakila mai sauraro ya ce, to ya aka yi Annabi Musa da annabi Harun da Yusha'u da Kalibu, su da ba su yi laifi ba, ya aka yi suka shiga cikin wannan ɗimuwa har shekara 40? Ya aka yi haka? Watakila mai tambaya yi wannan tambaya, sai a ba shi amsa, a ce masa dalili, ana so ne ka gane amfanin abotakar mutanen kirki salihai da kuma sharrin yin abotaka da mutanen banza fasikai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutumin kirki ne, annabi ne, manzo, ulul azmi, kalimullahi. Amma saboda ya yi abotaka da mutanen banza fasikai Yahudawa, shine Allah tabaraka ta'ala ya bar shi a cikinsu shekaru 40, bai laifin komai ba, amma zama da maɗaukin kanwa ya janyo masa matsala. Shi yasa in kai mutumin kirki ne, ka kiyaye fasikai, ka kiyaye mutanen banza, ka kiyaye waɗanda in sun tsokalo masifa za ta haɗa hadda kai. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To su kuma Yahudawa mutanen banza ne, fasikai ne, amma albarkacin yin abotaka da mutumin kirki, annabin Allah, manzo, ulul azmi, kalimullahi irin Musa, sai Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Musa yana cikin su, idan suna tafiya in rana ta yi, sai Allah ya kawo inuwa, sai wato sai ta lulluɓe su, ba za su ji zafin rana ba. Sannan idan dare ya yi, sai Allah ya sako musu da wani ginshiki na haske, kamar irin fitilun da ake sa a bakin titi haka in dare yayi, wanda gwamnati take sawa. To sai Allah ya aiko da wani ginshiki, sai ya haska dajin gaba ɗaya, sai zama ba sa ganin duhu. Sannan idan suka ji yunwa, sai Allah ya sako musu da ruwan zuma daga sama da gasassun nama, wato na tsuntsaye daga sama. In sun ji kishi, sai Annabi Musa ya daki dutse da sandarsa, sai ruwa ya bulbulo, kuma zai bulbulo daga ƙofofi 12, kowace ƙabila ta san inda za ta sha. Kad alima kullu unasin masharabahum. Sannan rigar da take jikinsu ba ta yi datti ba, ba ta tsufa ba. Sannan duk ɗan da aka haifa da wando ake haihuwar shi. Albarkacin zama da mutanen kirki. Kaga dai kalmar da suka faɗi, fazahabanta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Amma albarka Annabi Musa suka samu wannan abin da muka ambata. Shi kuma saboda sharrin zama da fasikai mutanen banza, ya zauna da su shekaru 40, bai shiga ardul muqaddasa ba, bai koma gida ba. Yan uwa, sai mu wa'azantu mu fahimci zama da mutanen kirki ga abin da ke haifarwa, zama da mutanen banza shi ma ga abin da ke haifarwa. Har kullum mutanen banza su ke cin riban mutanen kirki, su kuma mutanen kirki har kullum Allah ne kawai ke duban su. Domin mutumin banza zai zo wurin mutumin kirki, ba zai bar wurinsa ba sai ya karu da wani abu na alkhairi, amma idan ya tashi kuma ya watso masa sharri, to sai dai Allah kiyaye shi. To har kullum haka Allah tabaraka ta'ala yake yi. Zama da Annabi Musa yayi da su shi ya janyo wannan. Fakar baqiya ma'ahum fitihi, suka wanzu tare da Yahudawa a cikin dajin dimuwa. Wa huma ma khalafa amra Allah tabaraka ta'ala, fa kayfa yakunani fil azabi wa huma bari'ani? Qila, waɗansu malamai suka ce innahuma lam yakuna ma'ahum fitihi, da Annabi Musa alayhi salatu wassalam da annabi Harun alayhi salatu wassalam Ba sa cikin waɗanda suka shiga wannan ɗimo shekaru 40, ba sa ciki, Allah ya cire su. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce was sahih, amma zance mafi inganci, annahuma kana ma'ahum fitti, suna tare da Yahuda a cikin wannan daji na ɗimuwa, suna tare. Walakin sai dai lam yadurruhuma, wannan ɗimuwa bai cutar da Musa da Haruna ba. Kana alaihima bardan wa salaman, wannan ɗimuwa ya kasance gare su sanyi da kuma aminci. Kama kanatin naru ala Ibrahim bardan wa salaman, kamar yadda wuta ta zama wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sanyi da kuma wato aminci. Har kullum mutumin kirki idan makiya ko mutanen banza da ke kewaye da shi sun tsokano wutar masifa ko bala'i, sai Allah ya yayyafa mata ruwa, sai ya zama Ibrahimiyyal maqami, sai Allah ya ce kunna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Har kullum haka abin yake faruwa. Wa hazir qadiyya, ka san dalilin kawo maka wannan kissa, wannan tarihi? Shi ya ce an kawo maka ne shi domin tunabbi'uka natijata suhba, domin wannan kissoshi su sanar da kai amfanin yin abotaka suhba da mutanen kirki da kuma sharrin yin suhba, yin abotaka da mutanen banza. Fa inna bani Isra'ila, domin cewa bani Isra'ila khalafu amrallahi, sun saba wa umarnin Allah tabaraka ta'ala, fa baqaw fitihi 40 sana, sai suka wanzu a cikin dajin diwa har tsawon shekaru 40. Wa Musa, Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wa Harun, da annabi Harun alayhi salatu wassalam, allazani lam yukhalifa amrallahi, waɗanda su ba su saba wa umarnin Allah ba, lamma sahiba haula'i, lokacin da suka abotaki waɗannan fasikai, baqiya fitihi ma'ahum 40 sana, sai suka wanzu suka yi saura tare da waɗannan fasikai har tsawon shekaru 40. Wa haula il fasakati, waɗannan fasikai su kuma, lamma kana fihim Musa wa Harun, lokacin da Annabi Musa da annabi Harun suka wanzu a cikin su, suka yi saura cikin su, wato baqaw fitihi fi azam ni'ima, sai suka wanzu a cikin ɗimuwa, a cikin dajin ɗimuwa, amma cikin mafi girman ni'ima. Lamma talabu da'ama, lokacin da suka ji yunwa suka nemi abinci, sai Annabi Musa ya yi addu'a, anzalallahu alaihimul manna wassalwa, sai Allah tabaraka ta'ala sauko musu da ruwan zuma darba da kuma gasassun wato kaji da tsuntsaye daga sama suka sauko. A ɗaya ɗamin waje fi duniya, wannan shine mafi daɗin abincin da ake samu a duniya, ba abincin da ya kai wannan, ga juice ga nama. Wannan ma ɗalibin libasa, lokacin da suka nemi kaya suka ce to yanzu gashi mun riga mun shiga uku, mun shiga cikin wannan hali, ya za mu, ina za mu samu kaya? Annabi Musa ya addu'a, baqiya libasuhum la yattasihu wa la yabla abadan, sai ya zama kayan su baya datti baya tsuba har abada. Wa dalabu bau'a fi zulumat, lokacin da suka nemi haske in sun shiga duhu, sai Annabi Musa sai ya addu'a, fa arsalallahu amudatan min nurin, sai Allah ya aiko da wani ginshiki na haske. Wadda suqiya, lokacin da suka ji kishi suka nemi ruwa don su sha, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya addu'a, fa daraba Musa hajarahu, sai Annabi Musa ya daki dutsensa da sanda, fa fadallahu isnata asharata ainan, sai idanuwar ruwa 12 suka dinga bulbulowa daga kan wannan dutse. Kad alima kullu unasin masharabahum, dukkan kabilun nan 12 na Yahudawa, kowace kabila ta san inda idan ruwanta yake fitowa. Bi barakati sobati Musa wa Harun, saboda albarkar yin abotaka da Annabi Musa da kuma yin abotaka da annabi Harun alayhi salatu wassalam. Wa baqa'u Musa wa Harun fil azabi ma'ahum bi shu'umi subati ulaika al mukhalifina li amrillah. Abin da yasa Annabi Musa alayhi salatu wassalam da annabi Harun alayhi salatu wassalam suka yi saura suka wanzu a cikin wannan wahala, wato saboda shu'umancin zunubin Yahudawa ne, kuma Annabi Musa da annabi Harun suna tare da su. Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo zaman kai, shi ke kawo farin kai. Saboda haka wannan shine dalilin da ya janyo Annabi Musa da annabi Harun su ma suka wanzu a cikin wannan wato wahala da Yahudawa suka shiga. Falan ma baƙau fitihi 40 sanatan, lokacin da suka wanzu a cikin ɗimuwa tsawon shekaru 40, tufiya Harun, sai annabi Harun alaihi salatu wassalam sai yi wafati. Wa kana mahbuban fi bani Isra'ila aksara min Musa, wato shi annabi Harun alaihi salatu wassalam ya kasance abun so ne sosai, Yahuda suna san shi, sun fi san shi fiye da Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Sun fi son Annabi Harun fiye da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Falamma akhbarahum Musa, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ba su labari bi anna Harun qad tufiya, cewa Annabi Harun hakika yayi wafati, ittahamuhu, sai suka tuhume shi, bi annahu qatalahu, suka ce kai ka kashe shi, likaunihi mahbuban indahum aksara minhu, wai saboda sun fi son Annabi Harun fiye da Annabi Musa. Fa da Musa rabbahu, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya roki ubangijinsa, fa anzalallahu malaku, sai Allah ta'ala ya sako da mala'ika, fa ata bi Harun, sai ya zo da gawar Annabi Harun, fa kashafa lahum an halihi, ya yaye musu halin da Annabi Harun yake ciki. Fa alimu, sai suka san annahu, cewa shi Harun mata gaira maktul, ya rasu ne ba kashe shi akai ba. Falamma qaruba mautu Musa, lokacin da wafatin Annabi Musa ya kusanto, talaba min Allah, sai ya roƙa daga Allah, Allah ya tawaffahu illa fil ardil muqaddasa. Sai ce ya Allah, ka sani ni na yi maka biyayya, kuma na gaya maka la amliku illa nafsi wa aki, wato ina roƙonka idan wafati na ya kusanto, ka kusanto min da wannan ƙasa mai tsarki, ƙasar da masallacin Kudus yake ciki, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo ya shugabanci annaba a ciki. Fa qarrabahu ila al-Qudsi, sai Allah ta'ala ya kusanto da shi kuwa ya zuwa ga wannan birni Madinatul Qudsi, ramyatan bi hajarin, kamar jifa da dutse. Fatufiya hunalika, sai ko ya rasu a cikinta. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kuntu hunalika, da a ce ina nan a wannan wuri da ake maganan cewa ba a san kabarin Musa ba, ba a san a ina ya rasu ba, la araitukum qabruhu indal kasibil amar, wallahi da na nuna muku kabarin Musa a daidai tilin tidin, wato rairayin nan wanda yake ja. Shi wuce amrun nubuwa, ka ji lamarin annabta. Shi yana zaune a Makka, amma yana ba da labarin abin da yake Sham, abin da yake Syria. A wannan faru tsakanin wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma wato jama'arsa, su ne Yahudawa, da abubuwan da suka aikata tsakaninsu, Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana. Na'am.
واتل عليهم نبأ بني آدم إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Wannan aya da muka karanta ta yanzu, wato yana daga cikin ayoyin da Allah tabaraka ta'ala ya fara magana a wannan sura, Suratul Ma'ida, wato a bisa ragowar umarnin da ya mana na kiyaye jikuna, don mun sani cewa akwai waɗansu alƙawura da Allah tabaraka ta'ala ya riƙa a kanmu, waɗanda dole ne sai mun cika su. A baya tun cikin Suratul Nisa'i mun faɗe su, a hibzul adiyan, hibzul ansab, hibzul amwal, hibzul abdan da sauransu. To wannan ayar ita ce take cika sauran ragowar umarnin da Allah ya mana akan kiyaye jukkuna, har sai da ta kai saboda tsananin bayani Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin mutum na farko da ya fara yin kisan kai a duniya, saboda mu kiyaye akan kashe junanmu da kuma kashe 'ya'yanmu da kuma kashe ran da bai kamata a kashe ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana farkon wanda ya fara kisan kai, kuma Allah ya gaya mana irin azabar da zai ma wanda ya kwaikwaye shi. Wannan aya ko kuma waɗannan ayoyi waɗanda za mu karanto su nan gaba, wato sun ƙunshi ɗabi'u ne guda uku, wanda yana da kyau dukkan mumini muridi mai nufin Allah da gaskiya ya zama ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u guda uku wanda wannan ayoyi suke za su karantar da mu. Ɗabi'a ta farko ita ce at-tadhiru min razilatil hasadi, wato tsarkaka, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga mummunar ɗabi'ar nan ta hasada. Wannan aya tana karantar da mu wannan. Duk muridi na gaskiya, duk mutumin da yake nufin Allah da gaske, yake so ya shiga cikin hadratul muqaddasa, kamar yadda aka gaya wa Yahuda su shiga cikin ardul muqaddasa, to Yi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa daga barin mummunar ɗabi'a ta hassada, domin hassada ita ce farkon saban Allah da aka fara yi wa Allah a sama, kuma ita ce farkon saban da aka fara yi masa a ƙasa. Hassada wato sabo ne wanda Iblis shaidan ya fara yi wa Allah ita a sama, ya yi wa babanmu hassada Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan Ƙabila ya yi wa ɗan uwansa Habila hassada a nan ƙasa. Saboda haka zunubin farko a sama, zunubin ƙarshe, zunubin farko a sama, zunubin farko a ƙasa ita ce hassada. Sannan kuma a yi hankali da mata, domin wato rigima na farko da 'yan adam suka fara yi a duniya akan mata ne, akan mace ne aka fara yin rikicin. Sannan kuma zunubi laifi na farko da aka fara yi wa Allah a duniya shine hassada. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake gaya mana a cikin Ruhul Adab: la tatakabbar ya aki la tahsuda wa la tura'i bal ilaha kaksuda. La tatakabbar ya aki, kar ka yin girman kai ya kai dan uwana. La tahsuda, kada ka ringa yin hassada. Wala tura'i, kada ka ringa yin riya, ka dinga yin aiki ba dan Allah ba. Bal bari ƙyale mutane musu kabbara huɗu, ilaha kaksuda, duk abin da za ka yi kalfi Allah kawai, ko su yaba ko kar su yaba, ko su gode ko kar su gode, ko su zagi ko su shiru, duk ya rage nasu, kalfi Allah kawai. Ilaha kaksuda, duk abin da za ka yi shi ce kalfi Allah. To ɗabi'a ta farko kenan, mu tsarkake zuciya. Abinda ayar da za mu karanta za ta koyar da mu kenan, mu gyara zuciyarmu daga barin hassada. Ɗabi'a ta biyu shine at-tadhhiru min ash-shirkil jali, min ash-shirkul jali wal kafi. Wato mu tsarkake zuciyarmu daga barin yin shirka, shirkar nan wadda ta fito fili, irin su bautar gunki, bautar ruwa, bautar rana, bautar a ƙatti, bautar wani abu ba Allah ba, mu bar wannan. Sannan kuma shirkul kafi, mu bar hasada, mu bar hasada, mu bar zunubai, mu bar sabon Allah. Domin zunubi shine yake wajabta idan bawa ya yi aiki Allah ya karɓa. Babu zunubi kamar riya, ka yi abu ba dan Allah ba, to in ka yi Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka mu nemi ikilasi ya tabbata a zuciyoyinmu, Allah ya ba mu ikilasi. Ɗabi'a ta uku ita ce adamul intisari lin nafsi wa dab'i anha illa fi ma wajaba shar'an. Kar mu yadda mu dinga kare kanmu saboda muna da makiya ko muna da mahassada, mu ta yin ƙoƙari wai sai sun yadda da mu ko sai sun fahimce mu. A'a, sun daɗe ba su fahimce mu ba, sun daɗe ba su yadda da mu ba. Mu rabu da su, mu nufi Allah Tabaraka wa ta'ala kawai. Mu daina yin ƙoƙarin taimakon kanmu da kanmu. Idan munafukai da mahassada da makiya suka yaɗa ƙarya, kar mu dage mu ce sai mun fahimtar da mutane sun fahimci ƙarya ne. Ai ta tafiya haka kurum, mu ta tafiya haka, mu daina neman kare kanmu domin wato abin da makiya suka faɗa domin su karya mu ko su karya zuciyoyinmu. Kar mu taimaki zuciya a wurin kare ta, sai dai abin da ya zama wajibi a shari'a dole a yi bayani domin mumine su fahimci gaskiya. Saboda haka mumini kar ya yadda ya taimaki zuciyarsa al'ammaratu bisu'i, kuma kar ya wa dan uwansa wanda ya cuce shi addu'a mummuna, ya shiru kurum. Abin da ake so kenan, kar ya masa muguwar addu'a. In ko zai masa addu'a, ya masa addu'ar Allah ka raba wani da munafunci, wani munafiki ne original, wani masadi ne original, wani mai girman kai ne, Allah ka warkar da shi, Allah ka tsarkake shi, Allah ka raba shi da wannan ɗabi'a, Allah ka kiyaye shi wannan cuta da ya mun, Allah ka kiyaye ni, Allah ka kiyaye shi ukubarta. Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Kaga yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan abubuwa guda uku, waɗannan ɗabi'u su wannan aya take so ta karantar da mu. Waɗannan ayoyi za su karantar da mu waɗannan ɗabi'u guda uku waɗanda muka ambata yanzu. Allah tabaraka ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin hikayar nan ko wannan kissa ba wanda ya santa, Yahuda ne kawai suka santa, domin su ne wanda suke da tarihin a rubuce a littafinsu, su ne suka san mutum na farko da ya fara mutuwa a duniya, su ne suka san tarihin Ƙabila da Habila, kuma sun mai da shi asiri, ba sa yadda su faɗa ko su yaɗa. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce a watlu alaihim, ka karanta wa Yahudawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ba'abnai Adama, wato kissa ko hikaya ta labarin 'ya'yan Adamu alaihi salam. Qussa alaihim qissata ibnai Adama, Habila wa Qabila. Ka kissanta wa Yahudawa ko ka kissanta wa duniya da malamanta da jahilanta duk su ji kissar 'ya'yan Adamu, su ne Habila da Ƙabila. Bil haqqi, kuma zan gaya maka abin ne da gaskiya, babu ƙari ciki kamar yadda Yahudawa suke yi. In na faɗi abu sai su ƙara ko su rage, amma naka bil haqqi za ka faɗe shi. Iz qarraba qurbanan, zan gaya maka wato lokacin da Ƙabila da Habila suka kawo hadayarsu ilallahi, suka kusanta ta zuwa ga Allah, wato wa huwa kafshun li Habila wa zar'un li Qabila. Abin da ya faru a shi Ƙabila, ko kuma in ce shi Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya auri sai da Hawwa alaihi salam, wato a aljanna, ya ba da sadakin wato salati 20 ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, aka ɗaura musu aure. To ta samu ciki. Wani ƙauli aka ce a aljanna ta haihu 'yan biyu, wani ƙauli kuma aka ce sai da ta sako duniya. An ce waɗanda ta haifa a aljanna shine Ƙabila da 'yar uwarsa Ikilima. Bayan an sako duniya sai aka haifa Habila da 'yar uwarsa Layuza ko Labuda ko Labida. Sai ya zama shi Ƙabila fari ne kyakkyawa, da shi da 'yar uwarsa kyawawa ne. Shi kuma Habila da aka haife su a ƙasa sai ya zama suna da ɗan duhu haka, kuma ba su kai Ƙabila da Ikilima kyawu ba. To shikenan sai da Hawa ta samu ciki har so 20, ta haifi 'ya'ya 40. 'Yan biyu 'yan biyu take haifa, mace da namiji, mace da namiji. To a wannan lokaci babu wasu mutane in ba 'ya'yan Adamun ba. Sai Allah tabaraka ta'ala yi wa Annabi Adamu wahayi alayhi salatu wassalam, ya ce masa: Adamu, shari'ar da na hukunta gare ka, ba na so 'yan biyu waɗanda aka haife su a lokaci guda su haifi su auri junansu. Da a ce akwai wani gida daban na mutane ba ku ba, da sai in ce kowane namiji ya tafi wani gida ya je auro mace a gidan. To amma tun da babu, abin da nake so, ɗan da aka haifa na ciki na farko ya tafi wurin 'yar da aka haifa na ciki na biyu ya aure ta, amma kar a haɗa aure tsakanin 'yan biyu su biyu. To shikenan sai Annabi Adamu alaihi salatu wassalam sai kira su, sai ya ce: Kunji kunji abin da Allah tabaraka ta'ala ya mun wahayi da shi. Saboda haka kai Kabila zaka auri Layuza ko kuma Labida ko Labuda, kai kuma Habilu kai zaka auri Ikilima. Sai Kabila ya tashi ce faufau, shi bai yadda ba, haka kawai yar uwata kyakkyawa za a ɗauki wata mummuna a bani, ni ban yadda ba, ni ban yadda ba. Adamu ya ce masa: Kai Kabila, ka kwantar da hankalinka, Allah ne mun umarni in yi haka. Sai ce: a wannan kawai ana so ne a zalunce ni, ana so ne saboda abin da ya sa wannan abin ya faru. Lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya ci itaciyar nan da Allah tabaraka ta'ala ya haramta masa ya ci a aljanna, bayan ya sako duniya ya yi amai, wannan itaciyar ta fita. To aman sai macijiya sai ta zo ta sha, sai ta samu dafi, asalin dafin maciji kenan. Daga wannan aman da Adamu ya na wannan itaciyar da ya ci, ita sai da Hawa da ta ci ta haɗe, sai zame mata jinin haila, sai zama ƙazanta ne, idan mata suna ko kusantar Allah ba sa yi. Shi kuma Adamu alaihi salatu wassalam da ya sauka duniya sai ya amai, sai macijiya sai ta sha, sai ta samu dafi. To sai wani abu kaɗan ya ragu, lokacin da ya kusanci sai da Hawa, sai abin ya biyo cikin ruwan maniyinsa, sai ya zama shine sababin haihuwar Ƙabila. To ba irin na Adam ba alaihi salatu wassalam, yana da taurin kai, yana da girman kai, yana da hassada, yana da son holewa, yana da son fankama da takama da holoko da homa. Saboda wannan wato ragowar itaciya da ya ci, shi yasa kusan ‘ya'yansa ne suka fara yin zinace-zinace, saboda su kyawawa ne. Duk wanda aka haifa, idan aka haifa masa kanwa, to kyanta sai ya dinga jan hankalinsa, sai ya sadu da ita. Sai zama suna ta yin neman junansu har ta kai sun hayayyafa, sun yi yawa. Dan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam bai bar duniya ba sai da ya zama yana da tsakanin 'ya'ya da jikoki 40,000 alaihi salatu wasalam. To sai ya zama shi a Ƙabila bai yadda ba, Da Annabi Adam ya gaya masa wannan, ya ce bai daba, sai Allah ya turo mala'ika ya sauko, sai ya ce masa: "Adamu, ka kira Habila da Kabila, ka ce musu dukkansu kowannensu ya kawo hadaya, ya kawo hadaya, su kawo bayan gari a aji. Zan aiko wuta, wanda na karɓi hadayarsa zan sa wuta ta ƙone wannan hadaya ko kuma ta ɗauke shi ta sama da shi. Duk wanda aka ɗauke hadayarsa to shi zai auri Ikilima." Shikenan. To shi dama Habila, wanda shi ne biyo ɗabi'un Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, yana kiwo ne, yana kiwon dabbobi. Sai je ya zaɓo wani ƙaton rago fari, sai kawo, ce ga wannan, wannan zan ba Allah hadaya. A cikin dabbobinsa kaf babu mai kyan wannan ragon, babu ƙosashe kamar shi. Sai ya ɗauko ya kawo. Shi kuma Ƙabila noma yake yi. Da ya je gona sai ya je samo wani dami na dawa ko gero kuma lalatacce, sai kawai ya ɗauko ya zo da shi, yana girman kai, yana jami ko ma a karɓa ko kar a karɓa, ko Allah ya karɓa ko kar ya karɓa, dole sai na aure Ikilima. Kawai sai watsu geran a gefen ragon. To shikenan, suna nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya turo wata wuta. Wutar faraci, ba ta da hayaki, tana sakkowa sai ta ɗauke ragon, sai ta sama da shi. Sai Annabi Adam ya ce: "To ka gani ko, Allah tabaraka ta'ala umarnin da ya bari kenan, dan uwanka Habilu shine zai aure ta." Sai ya waiwaya ya harari Habilu. Shikenan, bayan Annabi Adam ya tafi, sai ya nuna wa Habilu hannu, ya ce: "Sai na kashe ka." Ya ce: "Saboda me zaka kashe ni?" Ya ce: "Ya za a baka yar uwata bayan kuma kyakkyawa ce, kai kuma za a ɗauki ƙaruwar ka mummuna, ni kuma a bani? Saboda haka sai na kashe ka." To wannan rago na Habilu da ya sama shine wanda Allah ya sauko da shi ranar da za a yanka Annabi Ismail. Shi yasa zaka ji Allah yana yabar ragon: "Wa fadainahu bi zibhin azim." Sai muka fanshi Annabi Ismail da rago wanda yake mai girma, wanda mai tsoron Allah ya ba mu hadaya, shine Habilu kenan. To haka aka yi a Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shi a wannan lokaci duk shekara sai ya je hajji daga India zuwa Makka. Duk shekara sai ya je aikin hajji, ya taso daga India zuwa Makka. To kuma da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya yanke wannan hukunci, a sai aya ta sau shi ne Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana irin hukuncin da aka yi. Sai Allah ce: "Fatuqbila min ahadihima", sai muka karɓan hadiya daga ɗaya daga cikin su, wa huwa Habilu, muka karɓa hadiyar Habilu, bi an nazalat narun minas sama'i fa akalat qurbanahu, wato wuta ta sauko daga sama sai ta cinye ko kuma ta ɗauke hadayar da ya ba mu. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa hadaya ba daga ɗan uwansa shine Qabilu. Fagadiba, sai Qabilu yayi fushi, wa admara al-hasada, sai ya kulle hasada, fi nafsi, a cikin zuciyarsa, ila an hajja Adama, har sai da ya bari Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya tafi aikin hajji daga India. An yi tambaya, malamai suka ce: "To wai an ce Adamu yana da girma har kansa yana taba sama, wace irin dabba yake hawa? Giwa yake hawa ko ragumi?" Sai aka ce ai ba dabbar da za ta iya ɗaukar shi, da kafafuwansa yake tashi daga Indiya har Makka alaihi salatu wassalam. To shikenan, lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya tafi a aikin hajji, qala lahu, sai shi Qabilu ya ce da dan uwansa Habilu: "La'aktulannaka, wallahi sai na kashe ka." Qala, sai ya ce: "Lima, dan me zaka kashe ni?" Qala, sai ya ce: "Li taqabbuli qurbanaka duni, dan me Allah zai karɓa hadiyar da ka bayar, ni a ki karɓi nawa?" Qala, sai shi Habilu ya ce wa Qabilu: "Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Albishirin ka dan uwana, ai ba ni na ce a karɓi nawa ba, shi Allah ne ya sa wata ka'ida, baya karɓan hadaya, baya karɓan wata ibada sai ibadar da ta zo daga zuciyar mai tsoron Allah. Ni kafin na kawo hadaya na tsarkake zuciya, na tsoraci Allah, shine na kawo hadayar. Kai kuma baka gyara zuciyarka ba dan uwana, baka ji tsoron Allah ba, baka girmama babanmu ba, shi yasa Allah bai karɓi hadayarka ba, amma ba laifi na ba ne balle ka kashe ni." Annabi Adam alayhi salatu wasalam ya kasance tazawwaja bi Hawwa, yayi aure sai da Hawwa, fa hamalat minhu 20 badanan, ta haifi 'ya'ya 20 a ciki ɗaya. Ta haifi 'ya'ya 20, fi kulli badanin gulamun wa jariyatu. Kowane haihuwa da take yi, wato tana haihuwar namiji ne da mace. Akhadha Adamul jariyata, sai Annabi Adam ya ɗauki Ɗiya mace min hazal badani, daga wannan ciki na farko, wa zawwajaha, ya aurar da ita, li gulamin, ga saurayi, min zalikal badani, ga wanda aka haifa a ciki na biyu. Faktilaful buduni, kaga sabanin cikkunan nan da Hawwa'u ta yi, kama yana matsayi ya tsaye, wato yana tsaye ne a matsayin ittilaful ansabi fi shari'ati Adama. Wato ka sani idan kana neman aure, babanka ne zai je wani gida ya nema maka. To amma tun da babu gidaje sai gida ɗaya, sai Allah ta'ala ya sa a cikin shari'ar Adamu, wato gidaje shine haihuwa. Wannan wanda aka haifa haihuwa ta farko, to gidansu daban da shi da yar uwarsa da aka haifa. Wanda za a haifa haihuwa na biyu, su kuma gidansu daban. Saboda haka a ɗauki ɗa na farko a haɗa da ɗiya ta biyu, a ɗauki wato ɗiya ta farko a haɗa da ɗa na biyu. Wannan shine shari'ar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Falamma hana tazwija Habila wa Qabila, lokacin da auren Habilu da Qabilu ya kusanto, arada Adamu an yuzawwija ukta Qabila min Habila, sai Annabi Adamu ya yi nufin ya aurar da wato yar uwar Qabila ga shi Habilu, wa ukta Habila li Qabila, sai ya nufin ya aurar da yar uwar Habilu ga shi Qabilu. Famtana a Kabila, sai Kabilu ya ce shi bai yadda ba. Wa ƙala, sai ya ce inna tau amatahu ajmal, wai yar uwar tagwaicinsa ta fi kyau, min tau amata Habila, daga yar uwar tagwaicin Habilu. Wa huwa la yarda bi hadha, ya ce shi ba zai taba yadda da wannan hukunci ba. La budda an yatazawwaja bi ukhtihi, babu maka sai dai a aurar da shi ga yar uwar tagwaicinsa. Fa kallamahu Adam, sai Adam ya kira shi ya ce kaga, ka bar wannan, Allah ne umurce ni da in yi haka. Fa qala, sai Qabilu ya ce lahu, ga Annabi Adam, inna ma jurta alaina faqat, a ba wani umarnin Allah, wannan kai ana so a yi zalunci ne kawai akan mu. Haza laysa bi hukumin lillahi tabaraka ta'ala, wannan ba irin hukuncin Allah ba ne tabaraka ta'ala. Fa nazala Jibrilu, sai malaika Jibril isakko, fa qala, sai ce inna Allah ya amurkum, Allah ya umurce ku, Qabila da Habila, an tataqarrabu qurbanan, wato ku kawo masa hadaya domin ku samu kusanci da shi. Idza taqabbala Allah qurbana Habila fa huwa aula bil bintil munazi'a fiha, wa idza taqabbala qurbana Qabila fa kazalika. Sai Jibril ya ce idan Allah ya karɓa hadayar Habilu, to shine ya cancanta da auren Ikilima, yar uwar Kabilu wadda ake jayayya a kanta. Idan kuwa Allah ya karɓi hadayar Kabilu, to shi ma shine ya cancanta ya auri wato yar uwarsa, wato Ikilima. To fa amma Habilu fa kana yurabbi haywanan, shi Habilu yana kiwon dabbobi ne. Faktara kafshan jamilan, sai ya zabo wani babban rago mai kyau. Wata barra ila Allah tabaraka ta'ala, ya kaskantar da kansa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, yana mai tuba da an ya taqabbala minhu, yana cewa Allah ina roƙo ka amsa, ka karɓa min, ka karɓa min, ga hadiyata, gashi abin da zan iya bayarwa kenan, gashi na kawo. Wa ba'ahu, sai ya kawo ya aji. Wa Qabilu, shi kuwa Qabila, kana harrasan, ya kasance wato makiya, wato ya kasance manomi ne. Fa zahaba ila zar'i, sai ya tafi gonarsa. Wa akhadha sumbulatan, sai ya ɗauko zangarniyar gero. Akhadha mafiya, sai da ya sissike abin da ke cikin ta, min hububi, na daga ƙwayoyin gero. Wa alqa haulal kafshi, ya kawo kawai dusar kawai ya watsa a gefen ragon. Wa qala, ya ce insha Allah taqabbala minni aw lam yataqabbal minni fa ana la budda li min muradi. Yace in Allah ya ga dama ya karɓa mini, shikenan aure ta, in ma bai ga dama ya karɓa ba, ni dai dole ne in biya buƙata ta, sai na auri kanwata Ikilima. Falam yataqabbal Allahu minhu, Allah bai karɓa masa ba, li'annahu kama qala, domin abin ya kasance kamar yadda Allah ya faɗa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah baya karɓan hadaya, baya karɓan ibada sai ga mai tsoron Allah, sai ga masu tsoron Allah. Fa nazalat narun minas sama'i, sai wata wuta ta sauko daga sama, bai ba a farasol, ba ta da hayaki wutar. Wa hamalat kafshu Habila, sai ta ɗauke ragon Habilu, ila sama'i, ta sama da shi. Wa baqiyat sumbulatu Qabila, sai zangarniyar geran Kabila ta yi saura, iska na kada akai a banza. Fa hasadahu, sai wa dan uwansa Habilu hasada. Wa qala lahu, ya ce da shi taqabbala Allahu minka wa lam yataqabbal minni. Haka ne, shikenan, wato Allah ya karɓi naka ko ni Allah bai karɓi nawa ba? Qala lahu, sai shi dan uwansa Habilu sai ya ce masa ai ba laifi na ba ne, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ai.
Ai Allah yana karɓan hadayar masu tsoron Allah ne. Fa arada an yaktulahu, sai nemi ya kashe shi a lokacin. Wa khafa min Adama, sai ji tsoron babansu Adamu alayhi salatu wassalam. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahu wala yanaluhu nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.